Daga gunsu ake samun tarbiyya. Wato daga lokacin da aka ce ka shekara 40 ka haura, to yanzu ana buƙata ka shiga sahun wadda kuma da ku kyankyashi mutanen kirki. Wataƙila a lokacin kai ma ka fara haihuwan ɗa ɗaya, biyu, to yanzu kuma za ka yi ƙoƙarin yaya kai ma za ka ba da gudumawa a samar da generation mai kyau da za su zo a baya. Amma lokacin da ku manya, wadda ku ya kamata ku ɗora na bayanku akan turba, kuma kuka kai wannan madafan ikon ko kuka kai waɗannan shekarun, sannan kuka ƙi ku gyara, kuka lalace, al'umma ta lalace ko ba ta lalace? Ta lalace, ta lalace. Ka kalli yadda rayuwarmu take a cikin ƙasashen da garuruwanmu, ka kalli abubuwan da suke faruwa. Duk fa matsalarmu, ana barin jaki ne ana dukan tanki. Gaskiya ce ba a so, ba a so. Yanzu ka kalli dukkan galibin jihohinmu na arewacin Najeriya, duk jihar da kaje za ka samu akwai Hisba ƙarƙashin Shari'a Commission, akwai kaza. Yanzu ka duba duk cikin garin nan, yanzu ban san anguwar da ba ta da kwamiti da kuma 'yan sintirinta ba. Kowace anguwa, dattawan anguwa ne da su haɗu su zauna a samar da tsari yadda za a kula da anguwar, yadda za a yaƙi barna, yadda za a yaƙi shaye-shaye, yadda za a yaƙi baɗala, yadda za a yaƙi munanan abubuwa. Bayan an ƙaddamar kuma, da manyan gari ake ƙaddamarwa. Ran da za a ƙaddamar, za ga duk wani babba yana wajen ƙaddamarwan. Idan an ƙaddamar, sannan a samu kuma 'yan sintiri wadda za su dinga sa ido, ina ne ake ɗan shaye-shaye, ana kulawa, a'a, waɗansu abubuwa da ba su dace ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To sai ka samu ko a anguwanku duk wani abu na biki, fati da sauransu, kuna tsawatarwa, kuna faɗa, kuna ba daidai ba. Idan wani babba a garin ya tashi aure, ko ɗansa ko ƴarsa za ta yi aure, sai a je a ɗebo manyan mawaƙan ƙasan, sai a zo a yi a nan anguwa, ko kuma kun hana ƙanana su. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Akwai son gyara a nan? Babu, babu, babu. Duk abin da ake gudun, ake tsoron, wadda aka kafa Hisba don shi ɗin, wadda za su sa hannu ta tabbata ɗin, su da su zo su yi abin da yake kishiyantan manufar kafa Hisba ɗin. Ɓarnan da ake gudu ƙanana su yi, sai ka samu su manyan su suke yi. Haka ne, daga an tashi auren 'yar babba ko ɗan babba ko wani daga cikin manya da su yi aure, yadda za a tallata abin, kaga babban mutum, babban mutum yana runguman 'yarsa a wajen dina. Ƙazanta. Kuma ni abin da yake ban haushi shine, watan inda za a yi abin, ai ana kwaikwayon Turawa ne. Yawa, tunda za ta sa wannan dogon rigantan iya kirjinta ga, to kuma sai ka ga a wajen taron kuma wai an su ma hadda rawani suke zuwa. Eh, ai sai ku sa gajerun wanduna kawai. Haka ne, haka ne. Eh, sai a turancin da kyau. Kun ga kun ba wa biki hakkinsu. Babanta shi ma ya zo da ɗan gajeren wandonsa. Wannan shi ne. Amma ka je da babbar riga, ba kama bikin adalci ba. In dai yarka za ta sa wannan kayan tsiraicin, ƙawayenta su sa wannan kayan tsiraicin, ku je ku bayyana a gaban jama'a a sa kyamara, sai ka sa kot ɗinka ko kuma gajeren wandonka, kaga turanci ya fito sosai. Amma a ce a irin wannan taron ga sarki a can, ga wancan sarkin a can, ga mai babbar riga a can, ga 'yan mata da tsiraici a gabanku, ai biki bai yi ba, ai biki bai yi ba. To da wannan abin ne da aka kawo gyara a al'umma? Da wannan da aka kawo gyara a al'umma? Ku iyaye, da ku za ku tsawatar. Ku ne idan an ga wannan barnan da aka yi muku kuka.
Ka ga matar babban mutum tana rawa a ɗakin taro. Yaushe za a gyara al'umma? Babu. Yaushe za a kawo gyara? Babu. Dole waɗannan abubuwa, wallahi, sai mun ji tsoron Allah mun sauke wajibin da yake kanmu. Sai mun ji tsoron Allah mun sauke wajibin da yake kanmu. Kuma wannan ba shi ne abin da zai sa ku kuma 'yan sintiri da 'yan hisba gwiwanku ya mutu ba. Ku yi iya abin da za ku iya. Haka Annabi ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi." Annabi ya ce duk wanda ya ga barna, Annabi ya ce ya gyara da hannunsa. In bai zai iya da hannu ba, Annabi ya ce ya faɗa. In ba zai iya faɗa ba, ba iko, Annabi ya ce ya kyamaci abin a ransa. Kar don su manya suna yi, ba a da ikon a hana su, ku kuma ya sa ku ce to ku kuma da ku ci gaba da yi. Kar ku yi haka. Ko ku waɗanda kuke sa ido a kai ku tsawatar, ku ce to kuma kun bari saboda su wane ba a iya hana su, kar ku yi haka. Wato a sunnar Allah, in dai kana wa'azi kana hanawa ko kana cikin masu tsawatarwa, in Allah ya yarda, in musibar ta zo, Allah zai baka kariya. Jama'a, mun fahimta? Ku kuma ku daina zagin 'yan hisbanku da 'yan sintirinku. Ku dinga cewa a'a, a waje kaza an yi, ba ku je kun kama ba. A to wajen bikin da za a yi wadda kafin asuba an sa sojoji a gun, ko ɗan sanda ya isa ya je wajen? Bare ɗan hisba? Kar ku dinga zagin 'yan sintirinku. Kar ku dinga zagin 'yan sintirinku. Kar ku dinga zagin 'yan hisbanku. Ku haɗa ƙarfi da ƙarfe da su, iya matakin kun da za ku iya hanawa ku hana, Allah zai taimake ku. Su kuma in ba su bari ba, za su dawo tarihi. Za su dawo tarihi. Ku ƙarfafi junanku wajen hana mummunan abu. Kar ku dinga cewa wai to tun da wane da wane sun yi, su nasu ba a hana su ba, ku ba da a hana ku ba. Kar ku yi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya yi rantsuwa, ya ce: "Wallazi nafsi biyadihi." Annabi ya ce, na rantse da wadda raina ke hannunsa, la ta'amurunna bil ma'ruf wa la tanhawunna anil munkar. Ku dinga umurni da alkhairi, ku dinga hana mummunan abu. Wa la tanhawunna anil munkar. Annabi ya ce ku dinga hana mummunan abu. Aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaikum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Ko kuma Allah ya saukar muku da uquba, azaba daga wajen shi, ku yi ta roƙonsa ya ƙi ya ɗaga muku. Annabi ya ce ku yi ta umarni da alkhairi, ku yi ta hani da munanan ayyuka. Ko kuma shugabanni, ku ji tsoron Allah. Yaushe za a ce babban mutum, jagora a al'umma, matarka ta fito bainar jama'a tana rawa? It is a disgrace. Da 'ya'yanta da jikokinta. Me ya haɗa matar aure musulma da rawa ba lullubi? Me ya haɗa babban mutum musulmi jagora a cikin al'umma da rawa? Dole waɗannan abubuwa mu tashi. Kenan kaga idan gyaran ake so a yi gyaran, ai ana barin wani abu ne a je a tinkari wani abu. Ana barin wani abu ne a je a tinkari wani abu. Saboda haka dole, dole, dole in muna so al'amuran mu su gyaru, mu ji tsoron Allah mu gyara. Mu kuma ya zama abin koyi ne wa na baya. Abin koyi ne wa na baya. Mu zama abin koyi wa na